Kuma ya ce in gaya muku, idan lokacin sallah yayi, to ɗayan ku a cikin ku ya tashi ya kira muku sallah. Wal ya ummakum akbarukum, sannan wal ya ummakum aktharukum qur'anan, wanda ya fi ku yawan haddan Qur'ani ya limance ku, ya ja muku sallah. A wata riwaya da ke Abi Dawud, mutanen garin sun tashi gaba ɗaya sun je sun musulunta gaban manzon Allah. Da ya kawo musu wannan labarin suka ji eh gaskiya ne, suka to bari mu je musulunta. Da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su musulunta, an taho da shi wannan yaron, lokacin ma shekararsa 7, Amr ibn Salama, shekarar shi 7. Manzo Allah da ya karantar da su hukunce hukuncen musulunci sai ya ce za ku koma garinku, za ku dinga sallah, ɗaya a cikin ku ya kira muku sallah, amma wanda ya fi kowa haddan Qur'ani to ya zama shi zai ke jan ku sallah, shi ne limamin ku. To a wajen sai aka ce wa fi kowa haddan Qur'ani, kawai sai na ce ni. Ya kai? Ai manzo Allah kaji kaji abin da nake. Sai aka tabbatar na fi kowa haddan Qur'ani, sai mutanen garin ma suka ce to ni ne limamin su. To lokacin shekara na 7, ka sa abinka da yaro, yace kaya na ma a barke yake, maza ne a bayan liman, mata a bayan maza. Idan aka yi sujjada aka yi ruku, yace sai tsaraici na yake bayyana. Wata mata sai ta tashi bayan an yi da sallah, tace gaskiya bayan Allah bai kamata a ce limamin mu yana mana sallah kuma yana da wannan matsalar tufafi da yana sallah al'aurar shi na bayyana ba. Da haka ya kamata a yi ko karo karo a siya mai tufafi da zai na mana sallah cikin kamala. Yace aka tara kuɗi aka siya min mayafi da zani. Yace su ne kayan da aka fara siya min a cikin musulunci, kuma su ne kayan da na fi so a dukkan rayuwata.